بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana safiyar ranar Lahadi ce da ta daidai da 25 ga watan Sha'aban, hijira na da shekara 1433, daidai da 15 ga watan Julai shekara ta 2012. Wannan shine ƙasar na 51 daga cikin jeren giya karatuttukan littafin Alfatwal Hamawiyyatul Kubra, wallafa Shekul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Idan jama'a ba su manta ba, kamar yadda muka sha faɗi, Ibn Taymiyya ya rubuta wannan littafi ne don ya zama ansa ga wani da ya rubuto mishi tambaya daga garin Hama ta ƙasa ainihin Suriya. Yana tambaye shi cewa, "Algafata malam, menene ma'ana da fassara ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam waɗanda ke magana akan siffofin Allah? Menene ainihin ma'anar waɗannan irin ayoyi? Wacce irin fassara ce malaman farko daga cikin malaman ainihin sahabbai da tabi'ai suka yi musu da waɗanda suka zo bayan su da kyautatawa? Sannan menene mazhabobin malamai dangane da waɗannan mas'aloli na imani da waɗannan ayoyi da hadisai suke ɗauke da su?" To mun yi tafiya mai tsawo wadda Ibnu Taymiyya ya gama kawo ayoyin ya fassara su da hadisan ya fassara su. Sai dai ina so don kaka fahimci kuskure, kar ka ji ana cewa ya kawo ayoyin ya fassara su ka ɗauka wai dukan ayoyin. A'a, gaba ɗayan ayoyin da ke magana akan sifat gaba ɗayansu in aka ɗauki ƙwaya ɗaya aka fassara ta, to an fassara sauran kenan. Ana ce maka duk a bisa wannan ƙa'ida ake fassara sauran. Idan aka ɗauki hadisi ɗaya da ya magana siffa Allah, to in aka fassara shi aka bayyana ƙa'idar da aka fassara shi a kai, to dukkanin sauran ma ana nufin an fassara su kenan. Domin ba fassara ake nufi dama daga wani yare zuwa wani yare ba, a ana magana akan irin yadda za a fitar da ma'anarsu. Shine hadisin da ke cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya tambayi wannan baiwa, ya ce mata, "Aina Allahu? Ina Allah ike?" Ta ce, "Allahu fis sama, Allah a sama yake." To yanzu aka kawo wannan hadisin sai a ce maka, kaga wannan hadisin ya shar'anta tambaya game da aina Allahu. Dan haka tambaya game da aina Allahu ba bid'a bace, dan Annabi yayi, a ina Allah yake. Sa'an nan da ta tashi babu ansa sai ta ce Allah na sama. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gamsu, ya yarda da wannan amsa, sai ya ce, "Wa man ana? Ni waye?" Sai ta ce, "Anta rasulullah, kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam." Sai ce, "Atiqaha fa innaha mu'mina, to ka yanta ta, ita mu'mina ce." To yanzu kenan wannan ya nuna tambaya aina Allahu na daga cikin masailul iman. Wannan yana nuna kenan cewa Allah na sama na daga cikin masailul iman. Cewa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama na daga cikin masailul iman. Sai a ce to kaga yanzu mun yarda cewa duk wani hadisi da ya zo ya siffanta Allah, to a ɗauki wannan abin da ya siffanta a yadda ya zo, ka a yi ta'awili, ka a ƙaryata shi. To yanzu kaga an fassara wannan hadisin ko? To dukkan ahadisu sifat an fassara su. Idan aka kawo ayar da take cewa Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaitu a saman al'arshi, aka bayyana maka cewa ba ana nufin yana kan al'arshi ba ne, ana nufin yana saman al'arshi. Kenan ba wata halitta wadda take sama da shi. Wannan ayar tana tabbatar da Allah a sama ike. To sai kuma a kawo ga wasu ayoyi da wasu ke cewa wa huwa ma'akum aina ma kuntum. To ya ce waɗannan ayoyin ba ma'anarsu kenan ba, domin a karanto farkon su a karanto ƙarshen su za a ji ya bayyana menene suke nufi da ma'iyya. To kenan yanzu an fassara maka duk wata aya da ke cikin Ƙur'ani take magana akan sifat, an fassara ta. To kuma duk wata aya wadda ake itiradi, wadda ake ɗauka ai contradicting ko ai conflicting ko ai karo da wannan ayar da ke cewa Allah a sama yake, to an nuna maka kenan, sai ka ce a karanta ta gaba ɗaya, za a ji ta bayyana ma'anar, ma'anar ba ta karo da wannan ba. Kun ji abin da ake nufi da fassarar? Don ba haka ba sai ka ce to ai ba mu ga an jero dukkan ayoyin Qur'ani da ke magana akan sifat ba, an kawo wasu daga ciki ne kawai. A bisa ilimi, duk abin da aka buga misali, misali masu nahawu suka ce albustanu jamilun.
To yanzu albustanu jamilun da suka sa a matsayin misali ne na me? Na jumla mufida ko? To duk wata jumla mufida da ke duniya an karantar da kai ita kenan. Ba sai an bi duk maganganun duniya an ce maka ita ma albustanu jamil, ita ma alkalbu ahmar, ashajara tawila, ba sai an kawo duk larabcin duniya an karantar da kai ba. Ya zama ba nahu ba kenan, ba kwatance ba kenan, ya zama komi sai an lakana maka. Jama'a kun fahimta? Don haka ku kiyaye a nan yanzu Ibnu Taymiyya ya gama fassara mana waɗannan ayoyi kaf, ya kuma gama fassara mana waɗannan hadisai kaf da suke magana akan siffofin Allah. To sa'an nan sai kuma ya fara kawo maganganun sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, tabi'u atba'i tabi'ina, har ya taho kan wani babban malami daga cikin malaman farko magabata, ko kuma wanda yake daga cikin malamai ne waɗanda ya ɗauki aƙidan malaman farko, tare da cewa yana danganta kanshi zuwa ga sufaye. Amma sai Ibn Taymiyya yake son ya ɗaukan maka shi a matsayin misalin cewa ba wai Ahlus sunna salafiyuna ba, hatta sufaye, sufaye in dai sufaye ne, to aƙidarsu ɗaya da ainihin salaf. To duk wani wanda ka ji ya kauce daga wannan aƙida, to ba sufi za a kira shi ba, sai a kira shi ɗan ɗariƙa. Don haka 'yan ɗariƙa to 'yan bid'a ne daga cikin sufaye, amma sufaye ba a same su da wata aƙida daga cikin aƙidojinsu wadda ta saɓawa aƙidar salaf ba. Yanzu za ka ji wannan sufin yana tuhumar wani malamin Ahlus sunna ma saboda ya danganta musu wata aƙida wadda ba tasu ba. Ga misali don ku fahimta. Al'imamu Ibn Jarir Tabari da ya zo cikin wani littafi nashi yana lissafa aƙidojin mutane, sai ya ce sufaye gaba ɗayansu sun yadda cewa za a ga Allah a duniya da lahira. Sai Malam Muhammad Abu Abdullah Ibn Khafif sai yake cewa gaskiya wannan yana nuna cewa Ibn Jarir ya jahilci aƙidar sufaye. Na'am, daga cikin waɗanda ake danganta su ga sufaye za ka samu sun yadda ana ganin Allah a duniya, ana gani a lahira. To menene abin nan Ibn Khafif yake cewa? Sai ce waɗannan ba sufaye ba ne. Ya ce ba sufin da yadda za a ga Allah a duniya, duk sufi ya yadda a lahira za a ga Allah. To kaga kenan yanzu aƙidar sufaye ta yi daidai da aƙidar salaf. To amma duk inda ɗan ɗariƙa yake a duniya ya yadda ana ganin Allah a duniya, ana kuma ganin shi a lahira. To wannan aƙidar bid'a ce, saboda hadisin Muslim da yake cewa ala innakum la tarawna rabbakum hatta tamutu, ba za ku ga Ubangijinku ba har sai kun mutu. To yanzu wannan hadisi ya tabbatar da ba za a iya ganin Allah a nan duniya ba. To sufaye su ma sun ce ba za a iya ganin Allah a nan duniya ba, malaman salaf su ma sun ce ba za a iya ganin Allah a nan duniya ba. To su wane ne suka ce za a iya ganin Allah a nan duniya? Su ne waɗanda suke danganta kansu ga sufaye, don haka suke cewa ɗariƙun sufaye. Na san da yawa ahli sunna ba su faɗaka ga wannan haƙiƙar ba ta cewa akwai bambanci tsakanin sufi da ɗan ɗariƙa. Hatta su kansu 'yan ɗariƙu da yawa ba su san haka ba. Na haka sufi daban, ɗan ɗariƙa daban. Wato sufi su ne waɗanda asali suka ɗauki wannan tafarki na bin shari'a sau da ƙafa, a bisa ilimi, a bisa tafarki wanda yake ya gabata daga malaman da suka gabace su. Don haka zaka ga Junaidu yana cewa mazhabuna muqayyadun bil kitabi was sunna, mu hanyar mu mun ƙayyade ta ne Qur'ani da sunna kawai. Wa man la ya'rifu al-kitaba wala sunna fala yaqrabanna madhhabana. A wata riwaya daga gare shi, wa man la yahfaz al-kitaba wala sunna fala yaqrabanna madhhabana. Wanda duk bai iya Qur'ani da sunna ba, wanda duk bai haddace Qur'ani da sunna ba, kada ya kusanci mazhabin mu. Maganar Junaidu kenan. Karanta littafin Ibn Taymiya, ainihin Al-Furqan baina awliya'ir Rahman wa awliya'ish Shaitan. Idan kun fahimci wannan, to kun ji yadda sufaye suke kenan. To amma 'yan ɗariƙa fa, to karanta abin da Sawi ya faɗi cikin tafsirin shi, shi kuma sai ya ce li'anna al-ihtijaja bi aslil kitabi was sunna min usulil kufri. Kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi to yana daga cikin tushen kafirci. To kaji 'yan ɗariƙa kenan. Don haka Sawi ɗan ɗariƙa ne, ba sufi ba ne.
To kun ga wannan haƙiƙar da nake ta jan hankalinku a kanta, ba ku faɗaka da ita ba. Don haka 'yan ɗariƙun sufaye daban da sufaye. Shi yasa su kansu ba sa cewa kansu sufaye kai tsaye, sai dai su ce su suna bin ɗariƙun sufaye. To tana da ma'ana maganar. To idan kun fahimci wannan da kyau, karatun nan namu a yau zai ƙara fito da wannan ƙadiyyar ƙarara, inda malami ne cikin malaman Ahlus Sunna wanda zan tsaya karanta tarihin shi ku ji matsayin ilimin shi, amma duk da haka sai ya danganta ganin Allah a duniya da lahira ga dukkan sufaye. Sai wannan sufi da Ibnu Taymiyya ke ɗibo mana maganganun shi, sai ce wannan yana nuna Ibnu Jarir bai ƙware game da sufaye ba, bai san kansu ba. Sai ce ba shi cikin aƙidar su cewa za a ga Allah a duniya, ba aƙidar sufi ba ce. To amma duk ɗan ɗariƙa kuma fa ya yarda za a ga Allah a duniya da lahira. Don haka bainal qaumaini farqun, tsakanin waɗannan mutane guda biyu, waɗannan al'ummomi guda biyu, akwai bambanci. Ko kuma ka ce bainal qaumi farqun, akwai bambanci a tsakaninsu, ba irin su ɗaya ba ko kaɗan. Saboda haka ku tsaya ku fahimci wannan da kyau. Asali waɗanda ke son bin sufanci ne suka ƙi yin karatu, sakamakon rashin yin karatu shine sai kai su zuwa ga ƙirƙiro waɗannan abubuwan. A yau duk zan fayyace mana insha Allahu ta'ala. Sheikhul Islam Ahmad ibn Abdul Halim ibn Taymiyyah al-Harrani ya ce: wal qawlu fi anna al-iman makhluqun aw ghayru makhluqin bid'atun. Magana dangane da cewa imani halitta shi aka yi ko ba halitta shi aka yi ba, to wannan bid'a ce. Abin da wannan maganar take nufi shine faɗin maganar cewa imani halitta ne cikin halittun Allah ko kuwa siffa ce cikin siffofin Allah wadda ba ta rabuwa da Allah, sai ta zama kenan shi imani ba halitta ba ne. Shin imani halitta shi Allah ya kamar yadda ya halitta sama, ko kuwa imani siffa ce, maganar Allah ce daga cikin maganganun shi wadda maganar Allah ba a raba ta da Allah, kamar yadda Allah ba halitta ba ne, to maganar shi ma ba halitta ba ne. Yanzu ni kuwa halitta ne, to magana ta ma halitta ce, to don haka ni makhluqi ne, siffofi na makhluqai ne. Amma Allah ba makhluqi ba ne, to siffofin shi ma ba makhluqai ba ne. To tambayar a nan ita ce, shin imani siffa ce ta Allah sai ya zama ba makhluqi ba, ko kuwa halitta ce ta Allah to sai ya zama makhluqi? Shine ya ce to yin magana dangane da wannan babin ko tattauna wannan matsalar ita kanta bid'a ce. Misali, menene alaƙa yanzu game da matarka za ta baka abinci gari ya waye, sai ta ce tana son ta gano tsawon hanjinka da kuma kaurin shi da kuma nau'in ragowar abincin da ya rage a daren jiya don ta san gwargwadon yadda za ta baka? Me kake tunanin za ka ɗauki wannan maganar in matarka ta gabatar maka da ita? Za ka ce rubbish, maganar banza ce ko? To irin abin da ake ce maka kenan, babu wannan magana a musulunci, kamar yadda tsakanin kai da matarka za ta zuba maka abinci, babu wannan maganar. Don haka magana dangane da shin imani makhluki ne ko ba makhluki ba, tattauna wannan matsalar kanta bid'a ne, ba a buƙatar ta, ba ta a musulunci. To su wane ne suka ƙirƙiro ta? Waɗanda suka ƙirƙiro ta su ne Jahamawa da Mu'tazilawa, waɗanda daga ƙarshe suka kai ga halatta jinin musulmi. Da zarar sun faɗi kaza a ƙarƙashinta, in ka ce ba daidai ba ne, sai su ce ka kafirta, jininka ya halatta. Shine wal qawlu fi anna al iman makhluqun aw ghayru makhluqin bid'atun. Magana dangane da cewa imani shin halitta shi akai ko kuwa ba halitta shi akai ba, to magana game da haka kadai ita kanta bid'a ce. Gashi a ƙasa malam yake cewa wa hadhihi al-mas'alatu aidan, wannan mas'alar hawa yau, shabihatun bil mas'alatayn as-sabiqatayn, Ta yi kama da matsaloli guda biyu waɗanda suka gabata. Waɗanne ne matsaloli guda biyu waɗanda suka gabata? Su ne matsalar shin Ƙur'ani magana Allah ce ko ba magana Allah ba? Shin Ƙur'ani halitta ne ko ba halitta ba? Sai kuma magana ta biyu ita ce me? Ita ce alismu wal musamma. Wannan matsalar ita ce, shin sunan Allah halitta ne? Da abin da ake kiran shi da shi ɗin, shin halitta ne ko ba halitta ba? To wannan matsalar da muke tattaunawa a kai dangane da imani, ita ma makamanciyarta ce. Ku kiyaye, duk lokacin da ka ƙirƙiro wata bid'a ko kana nan kafin ka faɗa ka sai ka ji ka sake ƙirƙiro wata, kana nan sai ka ji ka sake ƙirƙiro wata, kana nan sai ka ji ka sake ƙirƙiro wata. Shine ko da a fiƙihu ne, in kana da tanattu a cikin fiƙihu, in ka ƙirƙiro wata matsala kaza, sai ka ji ita wannan matsalar ta haifar maka da wata, ko kuma ta ja ka da ka sake ƙirƙiro irinta. Abin da yasa aka samu bid'a da yawa kenan a cikin fiƙihun Hanafiya, saboda za su tsaya su ƙirƙiro wata tambaya, sai a yi ƙoƙarin amsa ta. To ƙoƙarin amsa wannan tambayar kuma sai ya haifar da wata, sai ta sake fitowa, sai kuma ka ji wata mas'alar ta sake haihuwa sakamakon wannan mas'alar. Haka sai zama akwai bid'o'i masu yawa na fatawa a cikin ainihin mazhabin Ahnaf. Misali, sa'ayi a wurin aikin hajji da umra, daga Safa zuwa Marwa ɗaya kenan, daga Marwa zuwa Safa biyu. Haka ka fara daga Safa ka ƙare a Marwa, kayi ɗaya. Daga Marwa ka taso ka dawo Safa, kayi biyu. To kenan yanzu in aka ce bakwai, na ƙarshen bakwai ɗin zai ƙare akan Marwa kenan. To sai suka ce, to ai in aka yi haka, to ai Safa ka tafi, daga ita ka tafi Marwa, to ai tunda baka dawo ba, to ba kai cikakken ɗaya ba. Sai suka ce saboda shafar kai, idan ka tafi, misalin ƙa'ida suka ɗauko, in ka tafi ka bari haka, to ba kai ɗaya ba, sai ka dawo da shafar. Kun fahimta? Sannan kai ɗaya. To da suka yi kiyasin wannan matsalar a haka, to sai suka ce don haka idan ka zo sai ka yi Safa, ka tafi Marwa, ka dawo Safa, sannan kai ɗaya. Babban malamin su a duniya shine al-Imamu Ibn al-Humam al-Hanafi, da ya zo sai ya ce la ya haduru ne fihi hadisun, saboda ga hadisi sahihi karara yana bayyana cewa so bakwai ne. Haka ya ce karara sab'an, so bakwai. Su kuma sai suka ce ainihin sai an yi wannan 14 shauɗin. To ka duba, hadisi ya ce bakwai, da takwas kuka ce ma sai a ce kun ɗan yi su da baka, amma an ce bakwai, kai ka ce sai an yi 14. Sai ya ce la ya haduru ne fihi hadisun, tare da cewa baya son inda Hanafiya za ta faɗi, amma da ya rasa yadda zai a nan, dole sai ya tursa zuwa ga haka. Ya ce la ya haduru ne fihi hadisun, amma da kamata ya ce hadhihi fatwa bid'atun, wannan fatwa bid'a ce, don an assasa ta ta yi karo da hadisi kuma a matsayin ibada ce. To in kuka fahimci irin waɗannan matsalolin jama'a, haka a yanzu wani bawan Allah yana nan ya zo wurina nan so uku. Zuwan farko da ya zo, kafin ya zo waya ya fara muni, ya ce suna bincike ne game da masallatan Najeriya, sun gano cewa ba daidai suke da alƙibla ba. Saboda haka ya je masallaci na ma ya bincika, ya ga masallaci na ma ba daidai yake ba. Ya je masallacin Haruna ɗan Jama, ya ga cewa masallacin Haruna ɗan Jama ba daidai yake ba. Sai na ce mishi to ya tambihi, na ce mishi duk duniya ni ba ni da masallaci. Sai ce a ya je masallaci na na Tudun Wada. Na ce duk Tudun Wada ba ni da masallaci, duk duniya ba ni da masallaci. Ya ce to ya je wani masallaci da aka nuna mishi. Na ce da kai da wanda ya nuna ma duk mashirmanta ne, ba ni da masallaci duk duniya. Saboda haka masallacin da ka duba yanzu, sai ka ce ka je wani masallaci ka duba shi, shi ma ba daidai yake ba, amma masallaci na duk duniya ba ni da masallaci.
To muka tsallake wannan matsalar. Na ce to menene saƙon kai? Ce to su abin da suke bincike kenan akan masallatan Najeriya, sun gano mafi yawanci ba daidai suke ba. Yana so zai zo ya same ni, sai na ce to shikenan, in na samu lokaci sai in sa maka. Ana nan dai rannan sai gashi sai ya zo. Yanzu shikenan sai ce ga yadda ga na'ura da suke amfani da ita, in suka yi amfani da ita sai su gane. Sai na ce mishi to da farko tukuna bari in yi maka gyara. Gyaran farko da zan yi maka shine dangane da gane alƙibla ba a amfani da wata na'ura, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi ƙa'ida wadda ta hutar da mu game da duk wata na'ura, da ya ce wa min haisu kharajta fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Duk inda ka fito ka fuskantar da fuskar ka daidai da masallaci mai alfarma. Shikenan, shatara jihata. Don haka duk inda kake a duniya sai ka tambayi mutanen da kake a wurin cewa ina kake da Makka yanzu, ba ina kake da Ka'aba ba. Domin in kana Makka ne, cikin garin Makka, a ce kana anguwar Rusaifa ko kana anguwar Misfala, sai ka ce daga nan yanzu ina ne saitin Ka'aba? In aka ce maka nan arewa misali, to shi kenan sai ka kabbarta sallah. Amma ba wai point to point, wai ga inda saitin Ka'aba yake dole kai haka. A'a, nan sai in kana ganinta, sai in kana gabanta, shine gata nan, to ka tsaya nan, kar ka tsaya a nan tun da gata nan. Amma baka kusa da ita, kana wani wuri, to yanzu sai a tambayi daga inda kake yaya take, tana gabas da kai ne ko arewa da kai ko kudu da kai ko makamantan haka. Sai aka gano cewa tana arewa da kai. To ina ne arewa nan? Kawai sai kai haka, Allahu akbar. To ta yiwu inda za a ɗauki measurement daga inda ka tsaya a ja layi straight, in aka tafi zai koma dama da Ka'aba ne. Ka'aba ta sha gide, ba komai, ba komai, domin Allah cewa ya shafara. To amma sai koma yana wahalar da kanshi. Na natsu na saurare, sai na ce to kana da wata hujja ta nasi? Sai ce to akwai wani hadisi amma ba zai kawo ba don ya san ko ya kawo ba zan amince ba. Na ce me yasa? Ya ce ya san bai inganta ba. Na ce to kaga ka ajiye shi, ka ajiye shi. Shine sai na ce mishi ina tsammanin wanda Ibnu Taymiyya ya hujja da shi ba hadisi ba ne ma, asari ne kuma da'ifi. Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce to ka gani, ka aje shi, ma'ana na san da shi kenan. To me ya faru da ƙarshe? Sai na ce mishi to shawarar da nake baka, kar ka ɗauki wannan a matsayin matsala wadda kake ganin dole musulmi su gyara ta. Idan kai malami ne, ka je ka zauna kai ta karantarwa, ka yi haƙuri, Allah shi zai gyara. Kai yanzu za ka yi assignment ne da Allah ya saka, Allah shi zai gyara. Amma in ka ɗauka kai yanzu fa ba ma za ka zauna ba, ba za ka ci abinci ba, ba hutu, dole sai an gyara masallatan Najeriya, kama ka ba a kai ka psychiatric kawai, a ce ka haukace. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka abin da nake so da kai, koma kana karantarwa a hankali, a hankali, a hankali, har Allah Maɗaukakin Sarki ya tofa albarka a karantarwarka, ko a cikin almajiranka ko a cikin almajiran almajiranka. Wato ƙadiyyar da matasa suka kasa ganewa, ba dole ne kowane malami sai ya bayyana da sunan shi ya yi gyara ba. Wannan Ibnu Taimiyya ne, malaman da suka karantar da shi kaf waɗanda aka ji labarinsu a duniya ba su wuce ƙwaya biyar ba. Ya aka yi su ba a ji su ba, shi aka ji shi? Mutane sun kasa gane ma wata ƙa'ida fa, ba heroes ba ne suke kyankyashe hero. Wato ba lallai ne ƙwararrun malamai su graduating ƙwararren malami ba. An kasa gane wannan gaba ɗaya. Shi yasa yau kowa sai ya ce ABU, BUK, University Maiduguri. Yanzu KASU nan, jami'ar da ke Kaduna nan, ta fi ABU so 100 da abubuwa. State University ce. Kaduna Polytechnic yanzu ana ganin ta ta fi University Jos abubuwa da yawa, amma kowa ya ce sai University Jos nan, saboda me? Tana da suna. Ko kun fahimta? Yanzu nan jami'ar Nijar tana graduating ɗalibai a dirasa islamiyya, graduation da jami'ar islamiyya ba ta yi.
A yanzu. Amma kowa Madina yake so. In ka ce mai Nijar sai ce a gwan mai zauna garin sai ta ganta ne. Ko kun fahimta? Saboda tunanin ni sai na yi karatu a makaranta kaza. Sakamakon haka sai opportunities da yawa sai su guje maka. Yanzu Ibnu Taymiyya, malaman da suka karantar da shi, daga cikinsu waɗanda ka aka ji a duniya, in ka cire mahaifin shi, mahaifin shi ma bai shahara ba. Kwaya ɗaya ne ya shahara, shine Ibnu Qudama. Bayan Ibnu Qudama ba wani malami da ka san sunan shi wanda sunan shi ya yawo, wanda za a ce maka malamin Ibnu Taymiyya ne. To ya aka yi shi kuma yanzu duk duniya an ji shi? Ƙarshen ta waɗanda suka karantar da shi ba su wuce waɗanda yanzu muke gani muke cewa malaman Islamiyya ba. Shi Allah ya wa baiwa, sai boosting ɗin shi ya sama, su kuma ya aje su a 30 degrees. Kaɗan ne cikin aikin Allah. Yanzu aka tambaye ka waye uban Obasanjo, mai yiwa ba dagaci ba ne, ba mai anguwa ba ne, amma ya aka yi Obasanjo ya head of state, ya president? Waye uban Babangida? Mai yiwa ba kowa ba ne, amma ya aka yi ɗan shi head of state, ya zama general na soja? To kullum abin da yake damun mutane, sun gaza fahimtar cewa Allah shi yake yi. Kai abin da ake so kawai mai kai aikin shi, Allah shi yake yi. In Allah ya ga dama, yanzu a waye gari duk duniya sun zama musulmi, duk duniya sun zama Ahlus Sunna, salafiyuna, sun yi karatu, sun fi Ibnu Taymiyya, sun fi sahabbai. In Allah ya ga dama za a yi haka. A lokacin mai fa'ida ka kai malami, wa za ka karanta? To amma da Allah ya ga dama sai bar yadda mutane suke, sai aka ce maka kai ka karantar. To kar ka ɗauki zafi akan wata matsala cewa dole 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 kai kawai wannan matsala kake promoting. Ya zama kawai za ka karantar da addini ne kawai, shi kenan. Wanda Allah ya nufa da shirya shi, wanda Allah bai nufa da shirya ba, to ka huta an kai haka. Wannan bawan Allah na ce mishi, ina ji maka tsoron kada wannan matsalar ta alkibla ta kai ka ka dawo kana cewa sallolin da musulmin Najeriya suke yi ba su yi ba. Don haka sai ka dawo kana cewa to ina hukuncin kuma wanda baya sallah, ya zama kafiri. To in ya zama kafiri, na hukuncin kafiri? Sai a kashe shi. Don haka sai ka ɗauki bindiga. Ina ji maka tsoron haka. Wallahi tallahi da haka Khawarij suka kai inda suka kai. To duk wata mas'ala, Malam Ba'ari, na sha gaya muku, kun san irin dangantaka ta da Malam Ba'ari, amma ƙarar na kan gaya Malam Ba'ari tun wancan lokaci, ina ganin da wannan matsalar za ka zauna a anguwarku ka tara matasa kana karantar da su, za a kai ga inda baka tunani. Amma Malam Ba'ari buhu guda yake rukowa na littattafai da Muwaɗɗa da Sunan Nasa'i da Muntaka na Ibn Taymiyya, yana yawo. Da ya je sai ce to zakka ta kare, zakka ta kare, wato yanzu an daina zakka. Sai jawo ayoyi akan zakka, ya jawo hadisai akan zakka. Wani wurin a yi tashin hankali, gadan Malam Mamman da ya je sai ta bayan gari aka gudu aka fita da shi, saboda ya kure malamin garin, sai malamin garin ya ce a kashe shi. Wallahi ta bayan gari aka fita da shi, can aka fito da shi ta highway na Abuja, aka samu mota aka saka shi ya gudu. Saboda me? Ya ɗauki ita ce matsala kawai da yake gani. Sai muryar mata, mata dole su rinka bayyana karatu. Idan Malam Ba'ari ya zauna a matsayin shi dattijo ɗan shekara kusa da 100, ya zauna ya sanya karatun Bulugul Maram a ƙofar gidan shi, aka sa microphone ana ɗauka, aka sanya komai, ana nan ana nan ana nan, sai a zo kan matsalar sai bayyana ta, sai ya zama a babin tsarki akwai gyare-gyare, nan ma ya yi, a babin azumi, har a zo babin zakar, har a zo babin muryar mata, har babin aure, har babin komai, sai zama ya karantar da komai, ya yi gyara a kai. To amma in ka riƙe matsala ɗaya, matsalar da wani yana ganin ma a duniya gaba ɗaya ba ta da alaƙa da shi, saboda shi tantirin matsiyaci ne ko talaka, sai ka zo ka ce mishi zakka ma dole ne sai an yi zakkar tumatiri, sai an yi zakkar zogale, sai an yi zakkar kabeji, sai an yi zakkar karas, sai an yi zakkar lawashi, sai an yi zakkar bulo, sai an yi zakkar, to sai ce shi wannan wa'azin ba shi da amfani gare shi. Saboda haka ina faɗa muku haka ne don ku gane wannan irin tunanin ko wallahi tallahi yana daga cikin tunanin da da yawa ya ƙirƙiro da ƙungiyoyi da bidi'o'i, shine ka riƙe matsala guda ka ga cewa kai ita ce. Na haka kullum su malaman salaf abin da suke cewa, sanya littafi. Idan ka sa littafin, ana nan sai a zo kan munasaba, Ko da ba a zo kan matsalar ba. Yanzu wannan maganar da nake a yanzu, ai ba a kanta muke karatu ba, amma munasaba ce. To in aka zo munasaba, sai ka zauna sai ka yi magana akai, sannan sai ka dogara ga Allah. Mun yi magana akan lailatun nisfi min Sha'ban, mun yi magana akan bid'a azumin Rajab, mun yi magana akai. Mutanen Zaria sun daina yin azumin nan na tsofaffi gaba ɗayansu? Ba su daina yi ba. Amma daga shekaru 20 da na fara yin magana akai zuwa yanzu, an samu wasu sun daina yi. To ana nan yanzu sai Allah ya tayar da wani wataran, sai ya zauna sai ya rubutun littafi a kai. Ana nan wata rana shikenan sai matsala sai ta ƙara ƙarfi, sai ta bayyana. Kafin wani lokaci ana nan ana rage ɓarna. Abinda matasa suka kasa ganewa, ɓarna in ta shiga cikin tunani to ta fi ɓarna in ta fi guba in ta shiga cikin jika. Yanzu guba idan ta shiga cikin jiki yanzu za a iya cire ta, amma ɓarna in ta shiga cikin tunanin mutum ko, wallahi tallahi wani yana yadda a kashe shi da a raba shi da ɓarnar. To mutane ne an haife su suna azumin tsofaffi, sun girma iyayensu da kakanninsu suna yi. Ana nan sai suka je suka yi karatu, ashe karatun sun yi kuskure a cikin karatun, sai zama akwai bidi'o'i da rashin gogewa. Sai suka yi karo ga hadisai wajen guda 30 annabi yana magana game da azumin tsofaffi. Sai ya samu cewa waɗannan hadisai sun ƙarfafa abin da ya girma a kai. Yanzu je ka samu wannan dattijan malami a Kaduna, Malam Abdullahi Garo, Malam Abdullahi Garo Isa Garo, Malam Abdullahi Isa Garo, wajen shekarar shi 80 yanzu ko 90. Ya tashi yana yin wannan azumin tun iyaye da kakanni. Sannan ya tashi sai ya karatu, sai kuma ya ga waɗannan hadisai a ina? A littafin Durratun Nasihina. Littafin Durratun Nasihina, abin da ya dace a musulunci kawai a ƙona shi, ba shi da wani amfani ko kaɗan. Musulmi ba su buƙatar komai da ke cikin shi, ba su buƙata. To amma yanzu Malam Isa Garo, babban littafin shi a duniya na hujja shine littafin Durratun Nasihina. In ka taga sai Tambihul Gafilina. Tambihul Gafilina shi kuma ya fi Durratun Nasihina gafala. Waɗannan littattafai su ne marji'aini gare shi manya waɗanda ya dogara da su. Me kake tunani? Haka yake karantar da mutane, haka zai je gidan rediyo, haka za a je wurin taro. To abu ne mai sauƙi yanzu ka iya raba Abdullahi Garo da wannan magana? Abu na farko ma kuka haɗu da shi ka fara mishi magana akan hadisai da ifai, shi ne ma taɓa sanin akwai wani hadisi da bai inganta ba tukuna. Istighrabin shi na farko ma tukuna, ya za a ce annabi ya ce kai ka ce bai inganta ba? Magana annabi? Sai a ce mishi a ai ƙarya aka yi wa annabin. Ya ce hadisan na annabi ne ƙarya? Sai a ce ba hadisan annabi ne ƙarya ba, wasu ne suka yi ƙarya suka danganta a annabi. Sai kuma ya ce amma kuma aka rubuta a littafi. Ka gaya min ta ina za ka fara. To wannan malami kenan. Me kake tunanin ka je ka samu wani tsoho wanda ya shekara 70 yana yi, sai ka ce sai ya bari? So asali matasa abin da yake damun su kenan, hawan jinin da yake damun su kenan. Ka ɗauki matsala guda ka ce dole. To ita matsalar, kar ku manta munasabar, ita matsalar guda ɗaya ita ce za ta kai ka zuwa ga kaza, ita za ta kai ka zuwa ga kaza, ita za ta kai ka zuwa ga kaza. Shi yasa sai ku ga malaman hadisi sai su wa'azi su ce kaza bid'a ne, sai wani yayi kuma sai su bi shi sallah. Sai ce a'a a'a, sun yi wa'azi sun faɗi matsayin abin game da musulunci. To amma gusar da abin fa, raba mutane da abin fa, wannan kuma wani abu ne daban. Muhammad Nasiruddin Al-Albani har zaman shi a Madina, in aka zo sallar tarawih baya zuwa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda raka 20 suke. Hadisin raka 20 kuma hadisi ne ba'ifi. Shekara 1200 da ta wuce Imamu Shafi'i ya ce ba'ifi ne, amma da shi suke aiki a masallacin Annabi. Yau gashi ya samu kanshi a matsayin shi na malamin hadisi a ina? A Madina. Sai ya je sai ya bi su. Idan aka yi wannan sallah sai ya ainihin tafiya shi gida, ma'ana raka'a 10, sauran 10 ba zai bi su ba. Ya ce sai ya samu kanshi kuma a cikin wani rudani. Annabi ya ce wanda ya sallar tarawih, ina faɗi ne da Hausa, wanda ya sallar dare ya bi liman har aka sallame suka tashi tare da liman, za a gafarta mishi. Sai ga cewa to ni yanzu na sallame daga raka'a 10 na tafi gida.
Ban tashi tare da liman ba, ina wannan gafarar? Ana nan sai ga wani malami, Abdul Khaliq, baban Abdulrahman Abdul Khaliq na ƙasar Kuwait, ya gina masallaci ɗan ƙarami a ainihin cikin Madina, yana sallah. Shi kuma irin Albani ne, raka'a 11 shi yake, wata ran maye bakwai, wata ran ai uku. Albani na jin labari, shi kenan sai ta fito. To sai a ce, a ka ce biɗa ne kuma kana bin su sallah? Haka na samu kaina a masallacin Harun Danja a garin nan, suna yin abubuwa ba daidai ba, amma kuma sai a ce, a to ka ce kaza ba kuma kana bin su sallah. Eh, saboda shi gyara abin yana da bambanci da faɗin abin. To matasan mu galibi so yake in ya faɗa yanzu ko to a gyara yanzu, ba haka ba za a yi yaƙi, kuma sai dai kiyama ta tashi. Don wai shi abin da yake aunawa, to wai in ya mutu ya je Allah ya ce mishi ya ba a gyara ba fa. Ko annabawa in suka yi wa'azi shikenan sun isar da sakonsu. In sun mutu Allah ba zai ce to kai annabi Isa yaya aka yi baka gyara ba, annabi Muhammad ya aka yi waɗannan ba su gyaru ba? A'a, lasta alaihim bi musaitir. Allah ya ce kai ba mai tankwara su ba ne, haka za ka faɗa. Gyara fa. To ku ɗauki wannan tambihin jama'a, za ka ga ka huta da dama. Amma ba haka ba ko za ka yi gaba da makwabtanka, za ka yi gaba da 'yan uwanka, za ka yi gaba da jama'ar gari, za ka samu matsala da kowa, saboda mai ka ce ka ba kyau kuma gashi yana yi. Ko fahimta jama'a? To idan kun gane wannan, mas'uliya ta da'i ita ce nashrud da'awa. Nauyin da ke kan mai da'awa shine yaɗa da'awa. To gyara fa Allah ne. Jama'a kun fahimci wannan da kyau? Allah madaukakin sarki ya taimaka. To shine sai malai yake cewa wa hadhihi al-mas'alatu aidan shabihatun bil mas'alatayn as-sabiqatayn. Wannan mas'alar har wa yau ta yi kama da mas'aloli guda biyu da suka gabata. Wa hiya annahu lamma zaharat maqulatu lafziyya, ita ce yayin da mas'alar lafazi ta taso. Amma al-lafziyya din ina son ku gane sunan ƙungiya ne, sunan ƙungiya ne al-lafziya din. Shine yayin da rikicin masu aƙidar lafaziya ya taso, alƙa'ilina, waɗanda a cikin aƙidarsu suke cewa lafzuna bil qur'ani makhluqun aw ghairu makhluqin, lafazinmu, muryarmu, karatunmu da ƙur'ani da ake ji, shin halitta ne ko ba halitta ba? Misali, alhamdulillahi rabbil alamin. To yanzu ba ma suna magana ƙur'ani ɗin ba ne, a'a, shi lafazin yanzu alhamdulillahi, waɗannan lafuzan da kake ji, hal hiya makhluqa aw ghairu makhluqa, su lafuzan ba wai shi ƙur'anin ba ma. To yayin da masu wannan aƙidar suka taso, to ina son ku gane me ya taso da wannan aƙidar tasu. Ita ce da farko, shin ƙur'ani da ake karantawa maganar Allah ne ko ba maganar Allah ba? Da suka tattaki wuri akan wannan, suka kafirta, suka ɗaure, suka daka, suka ci zalin waɗanda suka yi so gama, sai kuma suka taso da matsalar lafziya, hal lafzuna bil qur'an makhluqun? Yanzu bayan shi ƙur'anin an gama tattaunawa, ƙarshen tattaunawar su a wurinsu sai suka ce ƙur'ani ba magana Allah ba ne, ma'anar magana Allah ne. To me ma'anar wannan? Ƙur'ani halitta ne kenan. To sai kuma suka dawo sai suka ce hal lafzuna bil qur'ani makhluqun aw ghairu makhluqin? To su waɗannan kuma daga cikin waɗancan jahamawa suke. To sai aka ga kiransu da jahamawa zai rikidar, don haka sai aka kira su da lafziyun. Shine sai ake cewa al-lafziyatu, ɗan lafazi. To me ake nufi da 'yan lafazi? Shine wasu mutane ne da ke cewa ƙur'ani da suke karantawa, to lafazin shin halitta ne ko ba halitta ba? To yayin da suka taso, takallaman nasu hina idin fil imani, to sai mutane suka shiga magana dangane da mas'alar imani. Faƙala ta'ifatu, wasu yankin mutane suka ce al'imanu makhluqun, imani Halitta shi aka yi. Wa dakhala fi zalika ma takallama Allah bihi min al-iman. Dan haka sai suka ce hatta kalmomin imani da Allah ya magana da su ko, sai suka ce su ma duk halitta su aka yi, mislu qawli la ilaha illallah, kamar la ilaha illallah. Sai suka ce ita ma la ilaha illallah halitta ce cikin halittun Allah. Fasara muqtada qawlihim, sai ya zama kenan ma'anar maganar su, inna nafsa hadhihi al-kalima makhluqa, ita kanta wannan kalmar makhluqiya ce, ita kanta halitta ta akai, domin kalmar imani ce. To tunda an ce duk wasu kalmomi na imani, imani halittacce ne, to duk kalmomin imani halittattu ne. To kenan ana cewa me? La ilaha illallah ma halitta ce. Kamar misali, jikina halittacce ne. To yanzu me nake cewa? Duk wani ɓangarori na jikina halittacce ne. To sai kuma kunne na shi ma halitta ne. Saboda haka an yi am ne, sai kuma aka zo aka yi khusus. Ma'ana jikina halitta ne, duk ɓangarorin jikina halitta ne, to kunne na ma halitta ne. Don haka sai suka ce duk imani halitta ne. Sai suka ce to duk wata kalma wadda take bayuwa take nuna imani, to ita ma halitta ce. To me suke cewa kenan? La ilaha illallah ma halitta ce, don la ilaha illallah kalmar imani ce. Ina fatan kun fahimta. To shine sai malam ya ci gaba da cewa fabadda al-imamu Ahmad ha'ula'i, sai Imamu Ahmad ya ce waɗannan 'yan bid'a ne, ya bid'antar da su. Jama'a, kun fahimci wannan da kyau? To kun ga Imamu Ahmad ko yana daga cikin malaman da ni nake sha'awa ahli sunna su rinka kwaikwayon shi. E ba da mujamala ga 'yan bid'a. A 'yan lokutan baya kaɗan da suka wuce, wanda yake da wannan ɗabi'ar shine Muhammad Nasiruddin Albani, bai da mujamala ga 'yan bid'a. A yanzu cikin waɗanda ke da rai dattawa shine Professor Rabi' Hadi Al-Madkhali, ba shi da mujamala ga 'yan bid'a. Duk yadda wasu ahli sunna ke kuka da Rabi' yana da zafi, yana da kaza, duk su faɗa, amma ni a wurina ban yadda da wannan maganganun ba ma. Amma dai Rabi' ba shi da mujamala ga 'yan bid'a. Abinda ake nufi da mujamala ita ce kara. Bai wa 'yan bid'a kara, bai wa bid'a kara. Ni na san Rabi' Hadi Almadkhali, jama'a, har cikin gidan shi, har ɗakin shi ina zuwa ganin shi. Shi yasa wasu sakarkarun yara da suka ɗauki wani irin tunani suna yawan hujja da Rabi' al-Madkhali a Kaduna, har nake gaya wannan ce to ai kai wannan magana da kake faɗi, da ka san Rabi' da baka faɗa haka ba. Waye suna buga mishi waya, na ce to ni kuma ina zuwa ina zama da shi. Da wanda kake buga waya kai ustazu da baka iya sa kati na 750, duk ustazu kati ya yi tsada, na 200 yake sawa. Yaushe za ka buga malami a Saudi Arabia ka iya magana da shi? Da wanda zai je zauna su yi awa 3, su fita su yi sallah tare, su ci su sha tare. Anya za ka fi ni sanin shi ta waya? Ka sai kati na ₦50, ka sa ka fara magana da shi, ya ƙare, shi kenan ka je ka ƙarasa ƙarya da sauran. Ko kun fahimta jama'a? To Rabi'ul Madkhal yana daga cikin mutanen da yake a zamanin nan bai da kara ga 'yan bid'a. To ku kiyaye jama'a, su fa malaman ahlus sunna ba cewa suke a tsananta, a gallaza, a kashe, a yi kaza ga a'a, cewa suke dole a bayyana biɗa, kuma dole a kyamaci biɗa, kuma dole a bayyana wane dan biɗa ne, kuma dole a kyamace shi. Amma wannan baya nuna shi kenan sai a kashe shi, sai a yi kaza, sai a yi kaza, a amma dole ne duk dan biɗa ya san matsayin ka kai malami game da shi. Shi yasa ina tausaya wasu malaman Izala da Jama'atu Nasrul Islam za ta gayyace mu taro, saboda me? Galibin shugabannin taron 'yan ɗariƙa ne. Su ne su Sharif Saleh, su ne ake sa a high table, su ɗaya rubuci su ake sa a high table, su ne manyan wurin zama. Mu kuma sai a zuba mu ya ku bayi.
To daga cikin manyan malaman Izala da suke son su ma a rinka dan ba su majalisi, sai ga wani ya sawo alkyabba, ya yi doron ƙarya, sai ya ko carbi mai tuta, sai ya tawo shi ma haka. Sai na kama carbin wani na tsinka, na ce wallahi ƙarya kake, na ce wallahi ƙarya kake, kai ka san na san ƙarya kake. Wallahi kuwa muka kamar za a hayaniya, na ce duk hayaniyar da za a yi nan a yi, ni na san ƙarya kake yi, ba haka kake ba. To me ba ɓata lokaci za ka to kama amarya kaya haka da wani alƙaba kaya haka, ƙaryar banza kawai, kana yaudarar mutane. Wallahi duk suna yaudarar mutane ne, ƙarya ne wallahi. Wallahi duk malamin Ahlus Sunna a san shi, a san aƙidar shi, a san inda yake. Wallahi duk duniya su yanke alaƙa da shi. Duk duniya an taɓa yanke alaƙa da Annabi, amma kuma ya zauna lafiya. Kawai iya abin da suke so kenan. To shi kenan, kwana biyu sai a jawo ka, kai ma sai a ce to ka zama shugaban kwamiti kaza. Matsalar shi ne ko you don't have any relevance there, you will never be relevant before them. Ba za ka taɓa samun daraja ba. Ka san me? Saboda na ɗaya, sai da suka tabbatar da cewa ka zama irinsu sannan suka baka shugaban kwamiti. To dole fatawa ma za ka yi ta taka tsantsan, ka yi irin tasu don kar su cire ka. Kun ji bala'in son mulki. Shi yasa jiya ne wannan magana a wurin karatun Sahihu Muslim. A duniya ba wata sunna da ta ce don ka zama ustazu ga wata irin riga da za ka rinka sawa. Waɗanne irin kaya mutanen garin ku ke sawa? Wanne irin abinci suke ci? Wanne irin turare suke shafawa? Su suka haife ka, don haka wannan ɗabi'a ce, ba ruwanka da sai ka sa wasu kayan Larabawa. Don haka za ka je wurin taro, eh, kai Bayarabe ne, eh, to a ganka ka ɗinko riga a tamfa, ka karkato hula, ka sawo a barka ka taho. Kai Bahaushe ne, eh, wacce iri aka gada a garin ku Hausawa? Sa irinta. Kai Babarbare ne, eh, wacce iri aka gada a garin ku? Sa irinta ka taho. Amma sai mutum ya matsa, to ai tun da taro ne zai je ne as malami, to dole sai an nemo alkyabba. To uniform kenan, ka zama pastor. Pastor da dole zai tafi akwai rigar pastor wadda in an gan shi zai zama identified. Amma ka bari in an zo matsala ka tashi kai magana, sai a gana au kana da karatu ashe. Amma ka rufo malin malin, ka sa alkyabba, ka ci kwikwiya rawani, ka tashi magana gaba ɗaya, ba abokinka da ya riko maka jaka ma bai fahimci me kace ba. Ko kun fahimta? So ina son ku gane wannan jama'a, mu tarbiyyar da muke so mutane su ɗauka, muna son ne mutane su ɗauki tarbiyya ta gaskiya. Me nake nufi da gaskiya a nan? Yanzu kun ga wannan rigar, to ita ce gaskiya ta, shine ni Bahaushe ne, na girma cikin Hausa, na sa kayan Hausa. To yanzu wannan ko ina zan tafi, to shi ne zan samu natsuwa. Shi yasa na ji daɗi Mahir, Allah ya gafarta mana, wani mai gabatar da shiri a tasha Aljazira, da suka gayyaci Sharif Sale wata rana wannan taron yana nan, na ɗauka ina da ainihin bidiyo ɗin. Da suka gayyace shi sai ya sa alkyabba, sai ya je sai ya sa rawani irin na 'yan Saudiya. Sai Mahir daga ƙarshe sai ce to ala gafarta malam, gashi dai baka bayyana a cikin tufafi irin na ƙasar ku ba, balle mu ga irin tufafin da ƙasar ku suke sawa. Ya ce domin duk wanda ya zo nan wurin yakan zo ne ya zauna da irin tufafin su don ya bayyana cewa ga irin tufafin su, mun ga kayan shiga irin ta Larabawa. Shikenan sai cike musu da cewa ai saboda duk da shi dan Najeriya ne amma shi Balarabe ne. Eh, mun yadda, shikenan Shuwa Arab ne, mun yadda ba jayayya. Amma Shuwa Arab a Maiduguri waɗanne irin kaya suke sawa? Kayan bare-bari suke sawa. Sai sawo kayan sai to da su. So ina yi muku wannan ne saboda na san kuma kuna bata kanku lokaci. Kowa ya zama ustazu sai ka gan shi ya samo doguwar riga irin ta Saudiya. Wannan su ne kayan ustazai. Sai ga ya sawo irin wannan yan hula haka, yan round ɗin nan ya soka haka, wai shi dole ustazi ne, wannan shine uniform din ustazai. Wallahi bid'a ce. In wannan ya maka a matsayin kayi sha'awa kasa, ya yi daidai. Amma a'a, saboda kai ustazu ne ba haka zuciyarka ta so ba, to amma ya ka iya? Misali yanzu, in za ka shiga Alhuda Huda yanzu, kowaye kai, Dole sai ka sa uniform, ko haka kaso ko ba haka kaso ba. To kaga wannan larura ce, uniform ne. To haka fa wannan kayan na ustazai, in ka sa su ba su ne zaɓin ka ba, amma wai kayan ustazai ne. Haka turare, sai ga ustazi ya ɗauko wani turare yana sawa, mutanen yanzu kuma ba sa son irin shi. In ka shigo cikin mutane sai kansa ya ta ciwo. To wai amma an ce irin shi ne Ibnu Taymiyya ke sawa. Ba ruwanka da turaren Ibnu Taymiyya, saboda matsalar ita ce Ibnu Taymiyya suri ne. Wannan irin turaren da Ibnu Taymiyya ke sawa, irin shi kuma hannuwa suke zubawa a ciki. Kai ka iya zubawa? Shine turaren almisk, kashin magen juda. Za su ɗauka har a miya su barbaɗa. Kana cin abinci da su, sai ga ya ɗauko yana marmasawa a cikin miya, yana marmasa, ko ka ga ya nannaɗo gurasa, ya nannaɗo shi ya cusa a baki, ya kuma san kashin magen juda ne, amma al'adarsu ne. Kai za ka iya haka? Ba za ka iya ba. Saboda haka ku kiyaye jama'a. A cikin fiqh sira nan mun yi waɗannan maganganun da inda Professor zai da yake cewa annabi ya girma cikin mutanen shi, ya bi al'adunsu gaba ɗaya, sai abin da Allah ya mai inkari. In ka ɗauki wannan ko sai ka samu sauƙi. In ka ɗauki wannan sai ka samu sauƙi. Ko kun fahimta jama'a? Imam Bukhari a cikin littafin shi Al-Adab al-Mufrad ya kulla babu a inda yake magana akan ina irin gaisuwa da ake banda sallama, sai ya ce babu laifi, an samu sahabbai suna yi. An samu lokaci da ustazai a ƙasar nan suka bullo da cewa bayan assalamu alaikum wa alaikum salam ba wata gaisuwa. Da haka kawai assalamu alaikum wa alaikum salam, haka ce ina kwana, sai banza da kai saboda wani bidiya. Amma al'adar garin ku ya suke cewa ina kwana, lafiya lau, ya aiki, lafiya lau. A kai baka da zaka ji an ce baka rasuwa laji, baka suwa, baka suwa, baka suwa, baka suwa. Shikenan, haka haka ake, haka sai kai. Al'adar su ce, ba munkari ba ne. Me suke ci da safe? Tuwo suke ci, sai ka ci. A'a, sai ka tambaya wai kun san yanzu yan gayu suna yin wannan shigantakar? Wai yau dan gayu ga abin da zai karya da shi, saboda me? Saboda wani mawaki da yake so a America zai publishing tun ƙarfe 6 na asuba akan website ɗin shi cewa yau zai ci kwai da hanta da ainihin lafsir. Zai yi publishing haka duk duniya. To wai masoyan shi sai su maza sai su buɗe website ɗin shi su ga abin da zai ci don su ma su ci. To gayu sai zama ba kwai, ba hanta, ba lafsir, amma ga sauran tuwo an ka, sai ce ba zai ci ba. Ku duba irin wannan, kawai saboda kun zama ustazai wasu Laraba su ta wahalar da ku, saboda kun zama yan boko wasu Turawa su ta wahalar da ku. Abin da ake magana shine asalin addini ake kwaikwayo hatta ga annabi game da al'adu da ɗabi'un shi. In ka karanta usulul fiqh, karanta ɗan ƙaramin littafin usulul fiqh Waraqat, to ka je ka karanta duk wani littafin ilimin usulul fiqh, za ka ga sun ce babul af'al ko babu af'alin rasuli, ayyukan da annabi yake wa ake ɗaukan su. Ana ɗaukan ayyukan annabi ne na ibada, waɗanda ba na ibada ba ba lazumi ba ne a kwaikwaye shi a kai. Ba cewa ba kai kaki abin ba. Da haka malaman hadisi suka ce rawani halal amma ba sunna ba ne. Me yasa? Saboda annabi ya ɗaura rawani ne a bisa al'adarsu ta Larabawa, amma babu hadisi ko ɗaya da annabi ya faɗi falalar rawani. Hadisan duk da ake magana falalar rawani hadisan ƙarya ne. Don haka rawani in kana so ka ɗaura, in ba ka so fa ka bari. Amma ba sunna ba ce da za a ce sunna ta musamman, kamar da ɗan huɗu zai ce ka ɗaura kamu bakwai, ka saki jelar ta zama kamu ɗaya. Duk abin da ya zama haka to yana ya taɓallabu ila dalilin sahihi, yana buƙatar dalili ingantacce. To amma babu wannan game da rawani. Ba ga in ka ga dama ka ɗaura rawani, in ba ga dama ba ka sa hula. Hula wacce iri ka ga dama ka sa, wacce taimaka ka sa, kai wadda taimaka wacce ce zaɓin ka kasa, wacce ce mutanen garin ku suke sa ka sa. Shi yasa ga ɗan Pakistan irin hular shi daban, ɗan Afghanistan irin hular shi daban, ɗan Saudiya irin hular shi daban, a Najeriya Bahaushe tashi daban, Babarbare tashi daban, Bayarabe tashi daban, Banufe tashi daban, Niger Delta tashi daban. Kowa ya sa irin wadda ta mishi daidai da al'adunsu, shikenan kawai. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka idan kun fahimci wannan jama'a, za ka ga cewa gaskiyar lamari Babban abin da zai zaunar da kai lafiya shine ka tsaya kai wa addini kyakkyawar fahimta, to sai ka rayu lafiya kalau. Amma ba haka ba, sai zama kana rayuwa cikin kunci akan abubuwa ko kana matsawa kanka. Allah maraukakin sarki ya kiyaye. Waɗannan mutane masu aƙidar lafziya, kun ji cewa Imamu Ahmad ya bid'antar da su, ya ce yan bid'a ne. Qala Shaykhul Islam ba'da irad hadhihi al-mas'ala, Ibn Taymiyya bayan ya kwararo wannan mas'ala, wal kalami alaiha, ya kuma yi magana akan ta, sai ce: wa hadhihi al-aqwal kulluha mubtada'a mukhtara'a. Waɗannan maganganun gaba ɗayansu bidi'o'i ne waɗanda aka ƙirƙiro. Me kenan? Magana dangane da cewa shin Ƙur'ani magana Allah ne ko ba magana Allah ba? Imani halitta ne ko ba halitta ba? Lafazin wajen ƙira'a karatun Alƙur'ani halitta ne ko ba halitta? Sai Ibn Taymiyya ya ce waɗannan maganganun gaba ɗayan su bidi'o'i ne aka ƙirƙiro su. Lam yaqul salafu shay'an minha, malaman farko ba su faɗi ko ɗaya daga cikin su ba. Wa kulluha batilun shar'an wa aqlan, dukkan su maganganun banza ne ɓatattu, kuma lokaci ne a shar'ance da a hankalce. Sai malam ya kyas ya ɗigo guda uku, yana nuna maka ya taƙaita magana Ibnu Taymiyya. Thumma zakara fi nihayatil bahth, a ƙarshen wannan bahasin, a ƙarshen wannan matsalar da Ibnu Taymiyya ke tattaunawa, sai ya ambaci anna man qala, ya ce wanda duk ya ce, Ibnu Taymiyya ya ce yadda al'amarin yake, man qala al-imanu makhluqun aw ghayru makhluqin, imani halitta ne ko ba halitta ba? Sai Ibnu Taymiyya ya ce fala budda min al-istifsal fihi minhu, babu makawa dole a nemi ainihin bayani, dole a nemi bayani. Wanda duk ya ce imani shin halitta ne ko ba halitta ba, sai a ce a'a, amsar ba za ta amsu ba. Ko an fahimta? Misali, Goodluck inyamuri ne ko ba inyamuri ba? To sai ka dubi mai tambayar, Bahaushe ne yake tambayar. Sai ka ce mishi in kana nufin inyamuri waɗanda suka fito daga ƙasar inyamurai, eh, duk ja haɗe. Domin Bahaushe kawai da an ce South East, me zai ce? South South, zai ce duk inyamurai ne. An fahimta? Duk wanda ya haura gada Ilori Bayarabe ne a wurin Bahaushe. Haka ne ko ba haka ba? In ka samu Bayarabe, duk wanda ya samu a arewa, da Bakatafe da Kaje da Angas, duka menene? Hausawa ne. To kaga ashe duk lokacin da mutum ya maka irin wannan, sai ka ce a akwai tafsiri. In kana nufin Hausawa ne yan arewa, akwai waɗanda suka ce Hausawa mai suke nufi? Yan arewa kawai. Akwai waɗanda suka ce Yaraba mai suke nufi? Yan kudu. To bari gaya ma, Allah ya haɗa ka magana da Bahaushe wata ran. Shi a wurin shi aka ce Bahaushe, to musulmi ake nufi. Don haka wata ran muna sauraron BBC da aka ce kaza kaza ya faru a ƙasar Iran, sai ce su ma Hausawa ne? Sai na ce eh, saboda na gane me yake nufi. Su ma Hausawa ne? Na ce eh. Abin da yake nufi musulmi ne, don shi a wurin shi duk Bahaushe musulmi ne. To kaga irin waɗannan abubuwan koto suna buƙatar tafsiri. To akwai tambayar da ba a iya amsa ta kai tsaye sai an nemi tafsiri. Shi yasa lokacin da waɗannan suka fara cewa aikin gwamnati kafirci ne, sai na ce a'a, in ka ce aikin gwamnati kafirci ne akwai matsala, saboda gwamnatin farko da aka fara gani a duniya irin waɗannan gwamnatocin da ake na hierarchy, shugaban ƙasa, gwamnoni, ministoci, commissioners, permanent secretaries, director, shugaban board kaza, Umar ne ya fara tsara gwamnati a haka. A zamanin Annabi babu gwamnati irin wannan, a zamanin Abubakar babu. Gwamnatin ita ce shi Annabi ne gwamnatin kawai. In abu ya taso sai ce wani tafi ka riƙe kaza, ba za a rubuta sunanka ba, ba albashi, ba cewa wata kaza. Kawai in kuɗi suka samu ka kawo, sai Annabi ya ce raba, kawo rabi, eh ku kai kai a ba marayun nan, kai kuma je ka riƙe rabi. Babu accountability a lokacin saboda babu gwamnati with hierarchy. Haka aka yi zamanin Umar, Abubakar. To da zamanin Umar ya zo, sai Umar sai ya raba ƙasar musulmi kaf, ya raba su zuwa ga ainihin states, jihohi, sannan jihohi ƙananan hukumomi, sannan ma'aikatu, minista, permanent secretary, director, sannan sai a yi albashi.
A yi list duk 25 ga wata ana biya. To kaga kenan duk in ka dubi yadda gwamnati take a yau a duniya, to daga wurin Umar aka samu. To in ka buɗe baki ka ce aikin gwamnati kafirci ne, sai mu ce a'a, maganar tana buƙatar tafsili. Domin yanzu to gwamnatin farko da aka fara aiki ita ce ta Umar. Yanzu kana nufin kafirai ne? Sai ce a'a. Sai a ce to ka gani, shi yasa ake so ka yi tafsiri, sai ka ce aiki a wannan gwamnatin kafirci ne. To kaga an san da tafsiri, to sannan sai a zo a yi munakasha da kai. Amma in ka ce aikin gwamnati kafirci ne, to yanzu wannan magana mai take hukuntawa? Umumi, tana hukunta duk wata gwamnati. To kenan gobe in kuka zo kuka kafa gwamnatin musulunci, sai muka ɗauko wannan fatawar, sai mu ce ai ba za mu yi aiki ba, kun ce aikin gwamnati kafirci. Sai kuma ku dawo a lokacin za ku ce za ku yi tafsiri. To tun farko shi yasa irin waɗannan kalmomin ko to kalmomi ne na yan bid'a, kalmomi ne na yan bid'a. Don haka kaji Ibnu Taymiyya yake cewa to in aka tsaya aka dubi ita maganar, duk da ike maganar kun ga Ibnu Taymiyya ya nuna cewa maganar banza ce, batila. Yace to amma in aka dube ta kuma sai a ce ita maganar labudda min al-istifsali minhu, dole a tsaya a yi faslul khitab, a yi faslul bayan, faslul jawab. Wa ma yuridu bil iman, kun gani? Sai a ce eh, wai me yake nufi da imani? Kamar wannan sai ka ce wai me yake nufi da gwamnati? In ya ce gwamnatin Goodluck, sai a ce yauwa, yanzu kai magana. Amma in ka ce a kawai duk gwamnati, sai a ce to har ta Umar? In ka ce duk gwamnati, sai a ce har ta Umar? Jama'a, kuna fahimta? Saboda haka ku rinka fahimtar maganganu da irin matsalolin da suke tattare da su. In ka zo bayani, ka tsaya ka natsu tukuna. Daga nan za ku gane cewa rubuta littafi ba kowa zai iya yi ba, ba kowa zai iya wa'azi ba, saboda ka tara mutane ne, ana son ka rinka duban kalmomin da in kai mafi yawancin mutane suna fahimta, ba kalmar da in kai ba sai ɗaiɗaikun mutane za su fahimta. Wa ma yuridu bil iman, sai a ce wai me yake nufi da imani ne? Fa in arada bil imani shay'an min sifatillahi, idan ya ce yana nufi imani wasu abubuwa na siffofin Allah, ka qaulihi la ilaha illallah, kamar faɗin shi la ilaha illallah, wa imanihi alladhi dalla alaihi ismuhu almu'min, da kuma imani da Allah wanda sunan Allah ke nunawa, al-mu'min, al-mu'min, mai imani, mai imani. To kun ga kenan imani siffa ce tawa ta Allah. To in har ka tambaye shi ya ce irin wannan ma'anar yake nufi da imani, sai a ce to fa huwa ghairu makhluqin. To kaga imani ba halittacce ba ne, domin kun ga siffofin Allah ba halittattu ba ne. To kuma da aka ce Allah mai imani, to kenan imani a nan menene? Siffar shi ce, to ba halittacciya ba ce. To kaga a nan in yi wannan bayanin sai a ce mishi me? Sai a ce to imani ba halittacce ba ne. Wa in arada shay'an min af'alil ibadi wa sifatihim, idan ko yana nufin wasu abubuwa na ayyukan bayi da siffofin bayi, kamar me? Kamar sallah. Sallah mece ce? Imani ce. Wa ma kana Allahu li yudhi'a imanakum, Allah ba zai yi ya ɓata imaninku ba. Me ike nufi da imani a nan? As-salatu. Saboda mutane sun yi shekara wata ɗaya, wata 16 ko 17 suna ainihin sallah, suna kallon Baitul Maqdisi. Ana nan sai Allah ya ce to fa walli wajhaka shatr al-masjid haram. To yanzu shikenan ka bar nan ka dawo ka kalli Ka'aba. To da ya dawo yana kallon Ka'aba, sai kuma wasu suka yi ta cewa to yanzu sahabban da suka mutu suna sallah suna kallon Baitul Maqdisi, sallar su ta ɓaci kenan. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, ai Allah ba zai ɓata imanin nasu ba. To menene imani anan? Sallah. Don a nuna maka cewa babu mai yin ta sai mai imani. To idan aka tambaye shi ya ce abin da yake nufi da imani shine ayyukan bayi da wasu siffofi na bayi, kamar me? Yanzu gemu siffa ce ta imani, Ɗagaggiyar sutura siffa ce ta imani. To idan waɗannan abubuwan ne yake nufi cewa imani makhluki ne ko kuwa, sai a ce mishi fal ibadu kulluhum makhluquna, bayi dukkaninsu halittattu ne, wa jami'u af'alihim wa sifatihim makhluqa, kuma dukkanin ayyukansu da siffofinsu ma halitta su aka yi. Wala yakunu lil abdi al muhdath al makhluq sifatun qadima, domin bawa da aka halicce shi, wanda yake kirkiro shi Allah yayi a bayan da babu shi, to ba zai yiwu ya samu wata siffa wadda za a ce ta dindindin ba, ghairu makhluqa, wadda ba halittacciya ba. Jama'a, kun fahimci amsar? Amsar ita ce, idan ka ce imani halittacce ne ko ba halittacce ba, aka ce faɗin wannan tattauna matsalar asalinta bid'a ce. Me yasa to aka ce bid'a ce kuma ya zo ya bayaninta? Kenan shi ma ya bid'ar? A'a, su waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ƙirƙiro ta ne suna son ta kai zuwa ga wani abu. Ita ce, imani halittacce ne ko ba halittacce ba? In ka ce halittacce ne, sai su ce to ka dace, kai musulmi ne. To kuma dai musulmi ne kai, ba za ka faɗi haka kai tsaye ba. To idan ka ce imani ba halittacce ba ne, sai su ce to ka zama kafiri, to jininka ya halatta. To kun ji abin da ya jawo rigima. An fahimta? Idan kun fahimci wannan, to da matsalar da ne muku misali tamu ta gida. In ya ce maka aikin gwamnati kafirci ne ko musulunci, da ka ce mishi kafirci, sai ce to kai musulmi ne. In kuma ka ce ba kafirci ba ne ba, sai ce kai ka zama kafiri, to jininka ya halatta. Saboda haka kun ga yadda tashabuhi yake tsakanin matsalolin guda biyu. To sai ka ɗauki mecece fa'idarsu ta kawo abin kenan, mujadala, jayayya kawai. To amma idan aka kai ta gaban malami irin Ibnu Taymiyya, sai ce a'a, ita tambayar ba ta da amsa, sai an yi tafsiri, sai an koma an sake tambayar ka, kai da ka faɗa, me kake nufi da imani? Sai ce imani da nake nufi a siffofin Allah, faɗin la ilaha illallah. Sai a ce to wannan ba halittattu ba ne. In ko ya ce abin da nake nufi da imani ayyukan bayi da siffofin bayi, sai a ce mishi to waɗannan halittattu ne. To dukkanin ba mu'tazile ko ɗan bid'a ko baya son tafsiri, saboda an yi tafsiri gaskiya za ta fito. Saboda haka su ma waɗannan da ka ce musu aikin gwamnati ba kafirci ba ne, sai su ce ka kafirta. Amma da sai a ce a tsaya a yi tafsiri, me kake nufi da aikin gwamnati? Kana nufin gwamnati irin ta Umar? Sai ce a'a. Ce to kenan yanzu aiki a gwamnatin Umar ba kafirci ba ne, musulunci ne. Sai ce kana nufin aiki a gwamnatin Goodluck? Sai ce maka eh. Sai a ce to shi ma akwai tafsiri, wani irin aikin, menene lazimin aikin har da za a kafirta wanda ya yi? To anan ne ba zai taɓa yadda da kai ba. So da haka kun ga waɗannan matsalolin, ku tsaya ku goge a kansu. Da haka ake gane malami a cikin aƙidar salaf daga wanda ba malami ba, saboda waɗanda ba malamai ba matsalolin za su sake riga su taho, ba zai gane ba. Wannan matsalar ita ce ta sake dawowa yanzu ake fama da ita a Najeriya, amma malaman ƙasar ba su gane ba. Ina fatan ku fahimta. To idan dai da gaske muke ajanda akan transformation a wajen ilimin addini, ana son a samu gyara, to wallahi sai kun tsaya. Na farko sai kun yi karatu dan Allah. Dan barka ji, duk wanda yake karatu dan Allah ko, to sauka bata dame shi ba. Abin da yake ƙoƙari ya fahimta. Amma duk wanda ba dan Allah yake karatu ba ko, Allah Allah yake yi. Yaushe zai sauke Qur'ani? Yaushe zai sauke Bulugul Maram? Yaushe ne zai gama makaranta? Yaushe ne za a tura shi shi ma ya fara tafsiri? Yaushe zai fara hawa mimbari yana wa'azin ƙasa gaba ɗaya? Kullum waɗannan tambayoyin, saboda shi ba addini yake fata, shi kawai abin da yana ƙoƙarin yaushe zai kai ne inda suwa da suka kai.
Amma wanda ya zama dan Allah yake, to abin da yake so kawai ya fahimta, to sa'annan sai kuma ya ce to gaba bari ya sake fahimta. Na haka ji sahabbai suka sauke ayoyi 10 sai sun fahimce su, sun haddace su, sun iya su, sun yi aiki, sannan sai a ƙara ƙara musu. A shekara nawa za a sauke Ƙur'ani? Amma yanzu tun nan da ka shiga makarantar Ƙur'ani za a ce maka za ka sauka a shekara 2, za ka sauka a shekara 5, za ka sauka a shekara 6. Kenan kai kwamfuta ne kenan, an riga an lissafa yadda saukar za ta kasance. Amma ba haka ba, a yi ta yi sai wanda ya faru. Amma kun ga mutanenmu da suka yaudari kansu da irin wannan tunani, irin wannan ɗin shine fi damunsu. Yanzu nan ilimi ne muke karantarwa mai nagarta, amma babu certificate. In ka gama shekara 30 ka ba za a baka certificate babu, shikenan. To wannan ba zai damu mutum ba. Shi abin da yake so, wanne ne zai je a koya mai certificate? Don haka sai je karanta Islamic studies shekara 4, sai a bashi certificate ya karanta Islamic studies. Amma an ka ɗauko mafi ƙanƙanta irin waɗannan tafan ba zai iya karantarwa ba, amma zai je cika gari da surutu, shi ai yana da digiri, shi ai yayi dirasa islamiyya. Kun fahimta jama'a? Amma yanzu wannan ilimin da ake karantarwa, ina tabbatar maka da cewa idan ba jami'o'in musulunci za ka shiga na duniyar musulunci ba, irin Makka da Madina ko Riyadh da sauransu, ko wasu kaɗan 'yan tsiraru daga cikin wasu jami'o'i na duniya, amma ko Azhar in ka je ba za a karantar da kai irin wannan ba, dan ba su yarda da wannan aƙida ba. Ash'ariyanci za a karantar da kai, wanda ash'ariyanci kuma yana daga cikin musiba mafi girma da ta samu duniya, ita ce ta'awilus sifat. Amma yanzu mutum zai je Azhar ya je yi digiri, ko ya je yi masters, ko ya je yi PhD, sai ka ji dan kaɗawa kashi miya. Allah ya sa kun san wannan Hausar, kashi sai a kaɗa mai miya, miya kuka. Sai ka ji dan kaɗawa kashi miya, sai ka ji kuna ziga shi, kuna ce mishi Azhari. Daga gana ce mai Azhari, shi kuma yana duba, yana bata kan shi lokaci. Saboda haka duniya ta zama karuwa. Na yi misalin karuwa a cikin ƙasar ɗina namba 48, Sarimul Battar Sihirul Halal. Misalin karuwa ita ce ba ganta fes, ta kowace mace kyau, saboda za ta tsaya minti 30 ta yi ado. Amma kuma duk wani namiji ya gama zazzage cutar shi a jikinta, sai kai kuma ka zo sai ka kurga cikin wannan cuta. Ku koma ku saurari ƙasar ɗin da kyau. Sai ne misali kamar ruwan kwata, idan ya taho ya daɗe sai duk dattin sai koma ƙasa, na sama sai ka gan shi ya yi garai garai, musamman da watan azumi sai ka ji har sha'awar shan shi kake. Amma me ke ƙarƙashin wannan ruwan? To haka karuwa take, to haka karatu a waɗannan jami'o'in suke. Certificate ne kawai, amma quality na ilimin fa babu. To mu we are after the quality of education, the quality of knowledge, nagartar ilimi, ba yawan ilimi ba. Ko an fahimta jama'a? Da haka wannan karuwancin yanzu muke ƙoƙarin ya za a yi faɗa da shi, ya za a yi ɗaliban ilimi su fahimci haka. Yanzu wani abin mamaki, mafi yawancin waɗanda suka kawo kuɗinsu aka nemo musu visa da tiket za su tafi jaraba jami'ar Islamiyya, in ka zaunar da su kace za a karantar da su wannan, tunda wannan ba certificate, wannan ka gama in ka je za ka yi wa'azi ba za a ci jami'ar Madina ba. Shikenan, yanzu su wannan ba su da lokaci, amma yanzu suna da lokacin da za su je can. To can ɗin kuma da yake shi fa ba asalin karatun ya je ba. Yanzu jami'ar Islamiyya har ka gama ta ba za a karantar da kai wannan littafin ba, amma a cikin gari akwai malaman da ke karantar da ita karatun tsoro. To da ilimi suka je nema, sai a gama waccan lacca, sannan sai suru littafin, sai shiga cikin gari, sai je a biya mai. Shi malamin yana nan, ko sadaka baya karɓi, ko sadaka baya karɓi. Sai da kai ka je ma sai baka tsoro, sai ka ce shi ne gwamna, don sai ka samu jib guda 5 wadda aka siya bara 2000 nawa kenan, 2011, Ita ake wuce fa ne, wai ta tsufa ke. Shine malamin da zaka je kai karatun soro a wurin shi. Don haka yaushe zaka ɗauko riyal 2 ka bashi sadaka? Baya buƙata, ya wadata. Amma shi abin da yake so, ka zo ka zauna, ala gafata malam, ni almajirin ka ne, na zo na daga Najeriya, zan yi karatun littafin Fatwal Hamawiya. Sai rungume ka, sai jawo kai aje ka nan. Ina ka sauka? Kana da matsalar masauki? Kana da matsalar abinci? Yanzu yana so ne ya tabbatar ba matsala tukuna. To gasan da zaka rinka zuwa, gasan da zaka rinka zuwa. Wata ran ka zo sai ce, kai, gobe ka zo nan masallacin kai sallah asuba, zan ƙara maka darasi. Murna yake, Allah Allah yake yi. Amma sai ga ɗaliban sun je ba sa wannan karatu. Sannan ku kuma yanzu a cikin ku, me yasa ba za ka nemi entry visa? Nawa ake neman entry visa? ₦300,000 ake neman ta kafin wannan Ramadan ɗin nan. Dama bai kamata ka je da Ramadan ba. Entry visa nan ita za ta baka damar ka je ko ina a cikin ƙasar Saudi Arabia. ₦300,000. Sai ka samu naira ka 200,000, sai ka canza, sai ka sa aljihu. Duk inda ka ga wani kalan kalan ko fefin fefin, kakka siya, don kai ba shi ya kai ka ba. Kuɗin abinci ne. Za ka shiga mota sai ka tafi ƙauyukan Saudi Arabia. Muka ce ƙauyukan Saudi Arabia, su ne kamar irin garurukan Zaria, Sokoto, Katsina, su ne ƙauyuka, wato asalin garurukan. Sai ka je sai ka samu malamai, sai ka samu malami ya tara ɗalibai yana karantar da su daga ɓangarorin duniya, yana karantarwa cikin nishaɗi. In ka je sai ka ce, ala gafata malam, na zo ne na samu visa ta wata 3, na zo zan koyi karatu. Sai ga ya karɓa, sai ba wani cikin almajirai, sai ce, yo photostat ka aje mini. Sai mayan maka da passport ɗinka, shikenan. Wani littafin kake so ka karanta? A cikin watan nan 3 fa, kullum za ka zo ka ɗauki karatu, ba matsala. Ba za ka je mishi gona ba, ba za ka je mishi kiwo ba, ba abin da za ka yi mishi a duniya. Kawai abin da yake so ka zo ka yi karatu. Amma ba a zuwa. Me yasa? Saboda babu certificate. Karuwanci ne damu mutane. Saboda haka ga su nan za su je Madina su dawo, amma ya dawo sai kasa gane me focus ɗin shi, me ya dosa, me yake so ya achieve. Ya je ne wani irin shi ya buga kai kawai a cikin jami'a, amma bai je ya haɗu da malamai ba. Shi yasa nake ce muku, wallahi ni ba malami ba ne dama, amma na taɓa ganin malamai ni ma. Me nake nufi? Ina nufin ɗaliban ilimi ba su ga malamai ba ma a ƙasar nan. Don ka tsaya a nan Najeriya ko, wallahi yan harbatu mati ne irin ka ka gani da yan penalty. Amma wallahi ka je ka ga malami, ya zai ce maka shekarar shi 40 yana karantar da wannan Hamawiyya. Me yasa ba za mu je mu karanto ba? Kuma wannan duk alherin samuwar daula ce salafiyya. Kafin Sarki Abdulaziz, uban su Fahad, duk duniya babu daula salafiyya. Shi ne duk wanda ke karantar da waɗannan littattafan a lokacin a duniya ba a kulle shi. Daular Turkiya, Ottoman Empire, saboda daula ce ta 'yan bid'a. Da Sarki Abdulaziz ya zo, malami ne kamar Ɗan Fodiyo, amma ya juya zama sarki. Don haka sai ya samar da daula Islamiyya salafiyya. Duk abin da za ka faɗi ka faɗi, amma wannan ita ce gaskiya. Don haka daular farko a wannan zamanin Islamiyya salafiyya ita ce daular Saudiya. To waɗannan malamai da kake ganin su a waɗannan garuruka, tsofaffin malamai ne irin na cikin Zaria nan da na Sokoto da Katsina da makamantansu. To tun wannan lokaci suke karatu, ake karantarwa, wane ya mutu, wane ci gaba da makarantar. Shine har yanzu waɗannan makarantu suna nan, amma malamin shi kan shi da certificate. Amma fa duk littafin da ka ɗauko na aƙida zai karantar da kai. To amma ba za su je su karatu ba. Wanda idan kana da hankalin aka baka hutu, kai dan jami'ar Islamiyya, ba za ka ba Najeriya ba. Don Najeriya sunanta gammun ba da gammin, gammun ba da gammin. Aya Suratul Ali Imran, ghammun ba da ghammin. Kana shigowa za ga ba wuta, kana tako kafa sai ka fada rami, kana fitowa jirgi sai wani ya fuske jakarka. Ghammun ba da ghammin. Ka zo garin ku kuma ana yaki, sai a ce gari ba zai shiga ba.
Ana baka hutu jami'ar Islamiyya, sai ka ce madalla, sai ka koma, sai ka je cikin Madina. Suna nan a cikin Madina fa zankame. In baka son hayaniya, koma bayan gari, suna nan ko ina, saboda daula ce Islamiyya. Wallahi tallahi jama'a, wallahi tallahi irin ta muke so mu yi establish, amma kasa fahimta. Matasa kawai sun rudu da certificate, kowa ya kosa shi so yake je samo certificate. Shi yasa na ji daɗin maganganun da ne a karatun hikiba, na ce musu, look, ba fa irin waɗannan makarantun muke nufi ku je ku shiga ba. An zo ana magana kowa ya je karatu, wai kowa sai fahimci Albani yana nufin kowa ya je karanta Islamic studies ko Arabiya a waɗannan jami'o'in. Wallahi, to me is a waste of time and resources. Wallahi gwamma ka je karanta business admin ko economics. Ba mun karanta a nan littafin Khamis ba, Malam Khamis Shaharun fi Dimashq, ya ce ya je ya ga Albani 1950s yana tara ɗaliban yana karantarwa. Idan suka tashi daga wani kuma sai su tafi, wannan yana karatun medicine, wannan pharmacy, wannan engineering. Sai ce idan Allah ya raya malamin nan ya karantar da ɗaliban nan, nan gaba za a samu malamai a duniya. Sarki ya tabbata ga Allah. Tun kafin a buga wannan littafin da Mashhur ke ta hakikin shi, muna zaune cikin Darar Tauhid, da ya nuna min ya ce karanta. Da ya karanta sai ce Allahu akbar. Sai ce Albani irin ku kenan. Sai nace kamar yaya mu asuwa? Sai ce ku karatun boko kuma gashi kun yi na Arabiya. Ya ce irin su ne nan suka zauna gaban Albani. A shahidul akbar, abin da nake so nuna mana nan shine abu ɗaya: karatun certificate da daina rubarka. Yanzu Mashhur master suke da shi, amma an ka tambaye sai ce shi bai karatu a ko ina ba. Sai ya ce mishi me yasa? Sai ya ce yana ganin na ƙasa ce ya ce yayi masters. Ce dan abin da yake yanzu mai masters ba zai iya ba. Ba a masters sun aka koya mishi ba. Wata tana nan ta gama law yanzu a nan Zaria, law ta yi. Kaga dai law shine karatu mafi ƙarfi da dole ka iya turanci, amma ta kasa rubuta application letter da za a ɗauke ta aiki. To idan ka ce ta kai ƙara, ta kai maka ƙara, an cuce ka, an kai ƙara, ya za ta iya rubuta wani ya fasa maka hancin mota, daga nan ya zagi ubanka, ta rubuta? Tunda ta kasa rubuta takardar da za a ɗauke ta aiki. Wallahi ku daina yaudarar kanku. Karatu na gaskiya ko shine karatun zaure. Amma matsalar da muka samu a Najeriya ita ce me? Mafiyancin waɗanda ke karatun zaure tsakanin 'yan bidi'a ne da 'yan al'ada. To abin da muke so yanzu, ku daure ku yi sacrifice, ku sadaukar da lokacin ku, ku iya littafan nan, sai ka je anguwa ku, sai ka buɗe karatun zauren. Karatun zauren za ka buɗe a zauren, a samu kuttu na jefar da majina, a samu mafici, a samu tuntun, duk yadda ake karatun zauren a yi. Amma sai a ganin da shekara 50 ana karanta ire-iren waɗannan littattafan. Shine mu ma mun samar da addaula as-salafiyya kenan. Amma sai kowa ya ruɗu zai je sai ya yi certificate. Sai kun je kun gama yau certificate ɗin kaf, sai ga cewa ka zama useless, ka zama irrelevant. Me yasa? Za ka je ka yi certificate ɗin, za ka dawo, duk faculty da ka shiga za ka yi aiki, sai ga cewa matsalolin da ke cikin faculty sun yawa. Amma in ka dawo cikin gari fa, za ga cewa za ka yi da'awar ka sak, kuma a haka har kai establishing ƙarfi a cikin da'awarka, ƙarfin da wancan da yake da masters ko PhD ko professor a Faculty of Islamic Studies bai da shi. Shin ma wai da'awa kake so ka yada ko ne kai kawai so kake ka zama class teacher? Wato kullum dole ka yi tahdidul ghaya wal hadaf. Ina kake so ka kai? Me kake so ka cimma? Ka samu ko da yar takarda ce. Ina kake so ka kai? Me kake so ka cimma? Shine yanzu in na kama hanya nan Kaduna zan tafi, tahdidul ghaya kenan, na ƙayyade wa kaina inda zan je. Sannan alhadaf, me nake so in yi a Kaduna? Ina so ne a sa min hannu a takarda. To kun ga zan tsaya in yi nazari. Yau rana aiki ce, kaga ba zan tafi ba kenan. To haka fa ya kamata kai a wajen karatu. Shin wai ni in na yi karatu me nake so in zama? Ya nake so, me nake so in cimma? Wacce fa'ida? Galibi mutane ba su yi wa kansu irin waɗannan tambayoyin ba sai da suka tafi karatu. Don haka wani sai ya gama karatun sai ga cewa ashe ma karatun da ya aikin banza ne.
Wani zai yi aikin gwamnati, sai ya gama aikin gwamnati. Rannan an sa Isa Kaita, har na sa Garba Sani ya ɗaukan min kaset ɗin saboda abin ya ƙayatar da ni. Isa Kaita hamshakin ɗan boko ne, ya kai ya komo a boko, amma da ya zo yana jawabi sai ya ce kaf mun ɓata rayuwarmu a abin da muke so sai 'ya'yanmu su karatun bokon, sannan mun yi karatun bokon kaf mun ga cewa ashe ba fa'ida ba ce. Ya ce amma wannan karatu na addini da aka wulaƙanta, ya ce ashe shine kwanciyar hankali. Amma Isa Kaita a ƙasar Katsina kamar Nuhu Bamalli ne a ƙasar Zazzau, hamshakan 'yan boko ne wanda sun kai sun komo a boko, amma bayan sun yi bokon kaji mai suke cewa? Sun yi nadamar bokon. Wallahi tallahi kowa ya tsaya yi nazari jama'a. Ilimin addini, ka iya Qur'ani, ka iya hadisi, ka iya fiqh, ka iya tauhidi, ka iya aqida, ka iya larabci, sannan ka san manhajiya fi da'awa. Wallahi tallahi wannan shine ilimi. Amma kaka yaudaru da certificate. In ba haka ba, a Kano khirrijan jami'ar Islamiyya guda nawa ne? A Sokoto guda nawa ne? A Zaria guda nawa ne? A Katsina guda nawa ne? A Maiduguri guda nawa ne? A Ibadan guda nawa ne? A Lagos guda nawa ne? Sai ka je ka ga shin suna karantar da asalin abin da ake so a karantar na aƙida da manhajin salaf ne, ko ko suna karantar da karatu ne? In suna karantar da karatu ne, ba su buƙatar sai sun je jami'ar Madina, don irin wannan karatun gashi nan ko ina. Amma abin da ake so shine, idan na san cewa in na je Madina zan koyo aƙidar salaf ne, zan koyo manhajin salaf ne, sai in fahimci cewa to bai takaitu a jami'ar Islamiyya ba. Sai in koyi certificate, in koyi manhaji, in koyi lecture, in koyi abubuwa a cikin jami'a. Amma karatun littattafai fa, sai in shiga wurin malamai. Akwai wani yaro yana nan jama'a a nan Barewa Kwaleji, a Barewa Kwaleji yake, boarding yake, amma lokaci na yi sai zara jikin, sai ya shiga cikin garin Zaria, sai ya ɗauko karatun littattafai. Wannan shine tabbas. Karatun boko ya kai ni Kano, amma na zage da karatun soro. Yau karatun soron nake. Tun da kuke ba ku taba, ni kaina ban taba cin albarkar wannan certificate din na Kano ba. Shine tabbas. In ya zan masani irin Isa Kaita yana nadamar boko, yana gane cewa Arabiya din ita ce take infaki, ita ce take ci, wallahi kowa ya kanshi kiyamun laili. Duk ƙasar Katsina na gaya muku aka ce Isa Kaita, duk ƙasar Zazzau aka ce Nuhu Bamalli, ma'ana waɗannan ƙarshen boko kenan a waɗannan zamanin da muke ji. Allah madaukakin sarki ya taimaka. To jama'a, kun dai ji wannan matsalar. To an fahimci wannan da kyau ko? To sai malam yake cewa dai gashi nan, sai a duba fatawa ta Ibnu Taymiyya, mujalladi na 7, shafi na 660 da 55 zuwa 665, da mujalladi na 12, shafi na 431. Kuna ji jama'a? Sannan wanzur Masail al-Iman lil Qadi Abi Ya'la. Sannan ka duba littafin Masail al-Iman na al-Imam al-Qadi Abi Ya'la al-Farra, daga shafi na 459 zuwa shafi na 460. Sannan sai kuma littafin At-Tauhid lil Maturidi na al-Imam al-Maturidi a cikin shafi na 385 zuwa 386. Kun ji inda zaka ga da 88. Kun ji inda zaka ga bayanai dangane da waɗannan matsalolin. Amma fa bari in ƙara nuna muku waɗannan littattafan. Idan ka duba, ba duka ne za ga wannan tafsilin ba. A wasu littattafan ma za ka ga akasin haka ne, kamar wannan littafin na ƙarshe, a Tauhid na Maturidi. Shi wannan mubtadi'i ne, littafin ɗan biɗa ne, kuma littafin biɗa ce, amma an yi maka hujja da shi ne wai dan ka ga asalin waɗannan matsalolin. Allah ya sa kun fahimta. Misali yanzu sai malami ya zo ya magana game da illolin da ke cikin Salatul Fati. Da ya gama sai ya ce a duba littafin Majmu'ul Fatawa ta wane, a duba littafin Kitabu Tauhid na wane, sai kuma ya ce a duba Jawahirul Ma'ani. Kana nufin yana nufin a duba Jawahirul Ma'ani dan a ga sukata? A'a, dan a ga asalin yadda magana take daga bakin mai ita, from the horse's mouth. Allah ya sa kun fahimta. Yawwa, to Allahu akbar. Ga karatu ya karatu, ga lokaci yayi.
Amma bari dan fara shiga wannan mas'ala, in Allah ya so mako mai zuwa akan ta za mu tashi. Malam ya ce wa'alam, ka sani. Kun san me wannan maganar? Waye? Ibnu Khafif yake wannan magana, ba Ibnu Taymiyya ba, don Ibnu Taymiyya na ɗauko maganganun shi ne kai tsaye. Ya ce wa'alam anni zakartu i'tiqad ahli sunna ala zahiri ma warada an as-sahabati wat tabi'in mujmalan min ghairi istiqsa. Yace ka sani da cewa na ambaci aƙidojin ahli sunna ne a bisa zahirin yadda suka taho daga sahabbai da tabi'ai a dunkule, amma ba tare da na yi istiqsa'i ba. Me ake nufi da istiqsa'i?